Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 52. Tun daga ƙofar gida aka kunna turarurruka, ƴan uwa na nan gida da suka san al'adar suka taho da garwashi. Nan da nan aka saka turaren a kasko, mata 10 a baya, 10 a gaba, Habboba kuma a tsakiya har ɗakin Hajiya. A gaban Hajiya aka duƙar da ita, bakin Hajiya kamar zai yage tsabar murna. Sai sanyawa Habboba albarka take yi. Wani ƙatoton jaka ta ajiye a gabanta tare da faɗin, "Ga nawa gudunmawar ta uba." Guda ɗakin ya ɗauka da kuma godiya, sannan suka ɗauki kayan tare da ɗago ta suka nufi ɗakinta. A tsakiyar gado aka ajiye ta, sannan suka ƙara gyara mata ɗakin, suka bulbule da turare, sannan suka ɗirka mata kayan da suka haɗa mata na ruwan wanka mai masifar ƙamshi tayi wanka. Ko da ta fito ta iske kaskon turare da zata yi tsugunno. Bayan ta gama sai suka bata wani mai a kwalba mai ƙamshi ta shafe jikinta da shi. Sannan suka bata kaya ta saka, suka sake naɗe mata jiki da lafaya. Sannan suka gyara komai suka fita daga ɗakin. Sara tana can sama ko leƙowa bata yi ba, ita da su Na'ima. Duk a tunaninsu za a kawo musu amaryar kamar yadda ake yi a al'adance. Su Na'ima sai kwantar mata da hankali suke yi. Ba su suka tafi ba sai da Khalil ya shigo ɗakin. Sara ta yi ƙoƙari sosai wajen danne kukanta, amma suna haɗa idanu ta fashe da wani irin kuka tare da faɗawa jikinsa ta ƙanƙame sa. Shi ma rungume ta yayi sosai tare da soma hura mata kunne yana lallashin ta har sai da tayi bacci ya kwantar da ita, sannan ya bar ɗakin bayan ya gyara mata gashin da ya rufe mata idanu. Ya jima a falo tare a tsaye yana tunani. Kicin ya nufa ya ɗauko energy drink ya buɗe tare da kai baki. Wani irin dariya ya fashe da shi tuno abin da Sara ta ce masa rana. "Naga kamar basir ya gama cinye ka. Mu je in yi maka tsimi kada amarya ta raina ka." Girgiza kai yayi tare da faɗin, "Mine, Allah ya shirya min ke." Ya faɗi tare da shanye energy drink ɗin, sannan ya nufi ɗakin Habboba bayan ya ɗauki plate ɗin kazar da ya juye tare da cup da Hollandia milk. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga ɗakin. Ƙofofin hancinsa ya ƙara buɗewa yana shaƙar ƙamshin da ɗakin yake yi. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga ɗakin. Ƙofofin hancinsa ya ƙara buɗewa yana shaƙar ƙamshin da ɗakin yake yi. Ajiye komai da ke hannunsa yayi akan center rug ɗin ɗakin, sannan ya isa wajen gadon tare da kamo hannunta ya zaunar da ita kusa da shi sosai. "Congratulations, Mrs. Ibrahim Khalil Nuruddin. Sauko ki ci abinci, na san wannan cikin babu abin da kika saka masa." Noƙewa tayi har da haɗe kai da kafaɗanta tana cewa, "I am full." "Ban yadda ba," Khalil ya faɗi tare da ya ɗauko tray ɗin ya ajiye a kan gado, sannan ya kai hannu ya warware lafayan jikinta ya cire gaba ɗaya. "Kyaba, kin lulluɓe jiki kamar wata ƙonanna. Let me feed you," ya faɗi tare da buɗe gasasshiyar kaza. Ya ɗauki cinya ɗaya ya kai bakinta, ta kawar da kai. "Allah ki karɓa, idan ba haka ba ranki zai ɓaci," ya faɗi yana murmushi don gaba ɗaya tuno da first night ɗinsa yake da Sara. "Unforgettable day," ya faɗi yana wani irin murmushi. Don a rayuwarsa ba zai taɓa iya manta da first night ɗinsa da Sara ba. "Zaka ji min ciwo, Khalil." Ya tuno abin da Sara take faɗi wancan lokacin. "Ba zan ji maki ciwo ba, amma zan bi ki a hankali." A bayyane yayi maganar wanda bai san ya fito ba, don gaba ɗaya tunaninsa ya tafi wajen first night ɗinsa da Sara. Ita kuma Habboba rufe fuska tayi da sauri alamar kunya, don a tunaninta da ita yake. "Buɗe bakinki kin ji?" Ya faɗa bayan ya dawo daga tunanin da ya lula. Wannan karon bata yi musu ba, ta buɗe bakin ya saka mata. Duk da haka kaɗan ta ci ta sha Hollandia, shi kuma ya ci sosai ya ƙoshi, sannan ya mayar da komai ya dawo ɗakin tare da umartar da ta tashi ta yi alwala. Babu musu ta yi alwalar ta dawo, lokacin shi ma har ya yo nasa. Darduma ya shimfiɗa ya tada musu sallah. Bayan ya idar ya ce mata, "Ki canza kaya mana, ki saka sauƙaƙƙa, ke ma kya fi jin daɗin jikinki." Yana gama faɗin hakan ya fita domin ya bata damar canzawa. Sai da ya tabbatar ta canza sannan ya dawo ya kulle ƙofar tare da kashe wutar ɗakin ya hayo gadon. "Wai jama'a zaki tara mun ne?" Ya faɗi mata a kunne saboda yadda take ihun a zo a cece ta. Sara ce ta faɗo masa a rai, tuno nata first night ɗin yadda ta daure. Muryarta sam bai fita ba da kururuwa kamar na Habboba. Sosai ya samu peace of mind akan Habboba, jin ita ɗin cikakkiyar budurwa ce. Hakan ne ya saka ta samu waje a zuciyarsa. Zara kuwa ba ita ta farka daga bacci ba sai da ta ji wani abu yana mata waiwayi a kunne. Buɗe idanu tayi a hankali sai suka yi idanu huɗu da Khalil. Da sauri ta tashi zaune tana faɗin, Happiness, me kake yi a nan a wannan lokacin? Na zo tashin matata ta yi sallah ne. Hannu ta saka ta dafe goshinta, can kuma ta sauko daga kan gadon tana faɗin, "Thanks for waking me up, amma ka koma wajen amaryarka ka kula da ita. Kar ki rufe ƙofar nan mine." Ko kamun yayi wani yunƙuri har ta rufo ƙofar tana dariya. Sosai ta ji daɗin zuwan da yayi ya tashe ta. Bayan idar da sallah Sara bata koma bacci ba. Kicin ta nufa ta haɗa breakfast mai rai da lafiya, ta ɗauka ta nufi falon amarya ta jera a dining. Sannan ta koma sama ta ɗan kwanta saboda wani irin kasala da ciwon gaɓoɓi da take ji kwana biyun nan. Ƙarfe 10:05 wani mahaukacin guɗa ya kaure falon kamar kunnuwa za su tsinke, don sai da Sara ta firgita. Yarinya 'yar albarka, jinin gidan tarbiyya, dama ai tsatson mu tsatso ne mai kyau da tarbiyya. Alhamdulillah, yarinya ta kawo budurcinta gidan mijinta. Kai, babu abin da yafi kawo mutunci gidan miji daɗi. Ai rayuwar zub da mutunci da rashin kamun kai bai yi ba ko kaɗan. Alhamdulillah, duk gidanmu babu mai yawon ta zubar. Ƴan uwan Haboba ne ke ta wannan yaɗa habaicin. Murmushi kawai Sara ta yi, duk da magana ta yi mata ɗaci, amma sai ta danne. Shi kuwa Khalil tunda ya fita daga ɗakin wajajen ƙarfe 8 bai dawo ba. Yana can yana duba wajen da za a yi ginin Haboba shi da wasu architects. Nan suka yi ta al'adunsu bayan sun ƙara taimaka mata ta gyara kanta. Banda wanda Khalil ɗin ya yi mata, sai suka kai ta har gaban Hajiya. Warwaron gwal da ke hannunta guda uku ta cire ta sanya wa Haboba a hannu cike da farin ciki. Daga nan suka ƙara ɗaukar ta suka mayar da ita ɗakinta. Kwanan su 3 suka bi jirgi suka koma Maiduguri, wanda Khalil ne ya biya kuɗin. Sara jikinta ya ƙi daɗi, amma duk lokacin da Khalil zai shigo sai ta danne ta ƙi nuna masa, kuma kullum sai ta yi girkin breakfast, lunch da dinner. Khalil yayi yayi da ita ta daina amma ta ƙi, wai sai amarya ta yi one week tukunna. Kuma a hakan kullum sai ta je asibiti ganin Baba, wanda jikinsa sai dai a ce alhamdulillah kawai. Ranar da Haboba ta cika sati ɗaya da aure, a ranar Lami ta baro Nasarawa ta dawo Kaduna, domin hankalinta ya ƙi kwanciya akan halin da ta bar mijinta. Sai bayan tafiyar ta tukun ta fahimci rashin hankalin da ta yi daga ita har mahaifiyarta ta, wato Fasto. Kai tsaye asibiti ta nufa, tana ganin halin da Baba Nuhu ke ciki ta ɗaura hannu a ka ta rushe da kuka. Sai ta ci kuka ta ƙoshi sannan ta faɗa musu daga Abuja take wajen Lukman. Don kwanansa ɗaya a Nasarawa Khalil ya tura kuɗi aka tafi da shi Abuja, can Rehabilitation Center. Baba Nuhu ya wani irin ramar da kana hango ƙasusuwan ribs a waje. Lokacin da ta shiga ɗakin da aka ajiye Aina'u kuwa, sai ta suma ganin halin da take ciki. Gaba ɗaya ta koma kamar tsumma. Zaka iya nannaɗe ta ka saka cikin jaka gari yayi zafi. Maƙogwaron nan nata a buɗe, duk abin da ta ci wasu sai sun zubo waje. Kaɗan ne ke shiga ciki saboda zazzagewar da tsokar jikinta ke yi ya saka duk ta tsamure. Tsohuwa mai shekaru 100 a duniya ta fi ta kyan gani. Cikin jikinta kuma cikin ikon Allah yana nan lafiya ƙalau. Ya shiga na wata 2 da sati 3. Yau da daddare dai jikin Sara ya tona mata asiri domin jikin yayi zafi kuma sai amai take yi. Yanzu haka aman ta gama ta wanko fuska ta dawo gado ta kwanta tare da lulluɓawa da bargo. Khalil na shigowa ya nufi gadon da sauri tare da yaye zanin, ya kai hannu jikinta ya ji zafi. Mayin, dama baki da lafiya shine kika ƙi magana, kuma kullum sai kin je asibiti amma ba za ki iya zuwa in duba ki ba. Wallahi ban ɗauka zai kwantar da ni ba. Na ɗauka gajiya ce kawai. Me ke damun ki? Nan ta yi masa bayani. Janye ta ya fita da sauri, can sai gashi da fiti da kuma ƙaramin kwantena a hannunsa. Mu je ki fitsari a nan, ya faɗi tare da taimaka mata zuwa bayi. Yana saka tsinken ko saƙon 5 ba a yi ba ya nuna layi biyu ɓaro-ɓaro. Wani irin rungume ta yi cikin bayin tare da faɗin, "I knew it, alhamdulillah ya Allah." Ya faɗi haka tare da cicciɓanta ya dawo da ita ya kwantar. Tun daga wannan rana da cikin ya bayyana sai laulayi yayi sallama. Wannan karan babu abin da take sha ya zauna a cikinta sai orange juice. Gaba ɗaya sai rawan kan Khalil ya ƙara ninkuwa akan wanda yake yi wa Sara da Haboba. Haboba kuwa ba ƙaramin shaƙa take yi ba, dan idan har ba ranar girkinta ba ne sau biyu take sanya sa a idanu. Daga safiya sai dare idan zai yi mata sallama. Ita kuma ga shegen girman kai da rikici, ko gaishe sa bata yi idan ya shigo ɗakinta da safe. Akwai dai aikin kwalliya da sanya turare, amma kuma girki zero, ladabi zero, iya magana zero, komai dai zero, sai ɗan banzan kishi da gaban tsiya. Dan idan tana fushi da shi.
Sai kowa ya fahimta a gidan zai sai ta kulle kanta tsayin sati a ɗaki, ko shi mijin bata buɗe masa ƙofa. Hajiya ko a waya bata ɗaga kiranta. Idan ta gaji da kiran Habboba ta ƙi ɗauka, sai ta biyo tayi ta bugun ƙofa tana ji amma sai ta ƙi buɗewa. Haka Hajiyan za ta gaji ta tafi. Idan Khalil ya dawo Hajiya tayi kiransa tayi ta zazzaga masa bala'i. Wani lokaci kamar a maganganunta kusan kamar har da Allah ya isa take cewa. Haka Khalil ɗin zai saka Habboba a gaba yayi ta lallashi tana botsarewa. Kuma shi yana yi ne duk Hajiyan kada ɓacin rai ya saka ta yi masa kalmar da za ta dawo tana nadama da kanta. Watanta ɗaya ita ma ciki ya ɓulla a jikinta. Wannan wani sabon fitina da kisisina ya tashi. Idan yana ɗakin Sara babu zaman lafiya, domin haka za ta zo tayi ta bugun ƙofa tana kuka wai cikinta na ciwo. Haka za ta haƙura ta ce ya koma can. Ta yi hakan ya kai sau 5. Ranar da ta yi na ƙarshe daga ita har Saran da ta ce ya tafi ya wanke tas. Ranar da ta yi na ƙarshe daga ita har Saran da ta ce ya tafi ya wanke tas da soso da sabulu, sannan ya kora Habboba tare da ja mata dogon warning akan kar ta kuskura duk lokacin da yake ɗakin Sara ta kuma zuwa ta buga masa ƙofa. Haka tana kuka ta juya ta sauka ƙasa. Haba Happiness, me yasa zaka yi haka? Faɗin Sara bayan ya shigo. Zaro mata idanu ya tare da faɗin, ki min shiru. Duk ranar girkin ta ciwon cikin bai tashi ba sai na dawo nan. Wannan makircin ta ne kawai saboda bata son in kasance tare da kai. Washe gari ta kira Hajiya ta kira meeting ɗin gaggawa ta yanke hukunci cike da isa. Hajiya ta kira meeting ɗin gaggawa ta yanke hukunci cike da isa. Ni uwarka na ce Sara ta baro sashen ka gaba ɗaya ta dawo ɗakin ka na nan sashi na. Habboba ta ce bata son sabon da ake ginawa. Wannan da kuke ciki take so. Don haka a yau ba gobe ba ta kwaso kayanta ta dawo nan, idan an ka kammala ginin naka sai ta koma. Khalil ya buɗe baki zai yi magana, Sara ta yi saurin girgiza masa kai. Wasu irin ruwan hawaye ne ya taru a idanunsa. Namar jikinsa har rawa yake saboda ɓacin rai. Insha Allah Hajiya, zan kwashe kayan a yau. Maganar ki umarni ce a wajenmu. A fusace Hajiya ta ce, da ɗana nake magana, kar ki kuskura ki kuma saka min ƙazamin bakinki a cikin magana ta da ɗana. Sunkuyar da kai Sara ta yi. Khalil kuma ɗagowa ya kalli Sara tare da faɗin, tashi ki je mine. Kamar tana jira ta miƙe wuf ta fita. Hajiya ɗaga masa hannu tayi da sauri tare da faɗin, na gama magana. Jinjina kai yayi tare da faɗin, na sani Hajiya. Na amince Sara za ta dawo nan ɗin. Amma wallahi tallahi billahi azim idan na gama ginin can yarinyar nan ta nuna tana son wancan ɗin, to ban san me zan iya yi ba. Yana gama faɗin hakan ya tashi ya fita. A falo ya taras da Sara, da sauri ya ƙaraso tare da buɗe baki zai yi magana. Ta yi saurin ɗaura yatsarta a kan bakinsa tare da faɗin, su iyaye ba a yi musu da su Happiness. A kullum ƙoƙari ake a rabu da su lafiya. Menene a ciki idan na koma can ɗin? Ni da wata rana ƙasa zan koma kwana a ciki? Rufe idanu Khalil yayi sai ga hawaye sun zubo. Hannu ta saka ta rufe masa baki tare da faɗin, it is okay. Khalil ya ce, yarinyar nan so take Hajiya ta tsine min. Insha Allah haka ma ba za ta faru ba. Ta faɗi daidai lokacin da wayarsa ta yi ƙara. Kallon wayar yayi tare da picking ya kara a kunne. To shikenan yaya, Allah ya kawo ku lafiya. Bayan ya gama wayar ya kalli Sara ya ce, Yaya Abdallah ne zai zo jibi domin yin magana da Hajiya akan batun cikin da ke jikin Aina'u. Shiru Sara tayi tana jin kamar Hajiya ba za ta yarda da shawarar da suka yi ba na kar a sanar da kowa. Kin yi shiru mine. Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, Allah ya kawo shi lafiya. Dafa ta yi tare da faɗin, mu je in taya ki ɗauko kayanki da na su twins. Tare suka haura sama. Shi ya dinga kwaso kayan yana sauko da su ƙasa don ya hana ta ɗaukar abu mai nauyi saboda cikin da ke jikinta. Bayan kwana 2 Habboba ta kunna fitina na zuwa kullum da dare tana ihu da kuka wai ta kasa bacci ana bata tsoro kuma mararta ciwo yake. Haka Hajiya za ta ruɗe ta turo Laure tayi ta bugo masu ƙofa har sai Khalil ɗin ya fito. Haka za su kwana a kan ta su huɗu, Hajiya, Khalil, Sara da Laure. Safiya na yi za ta warware sai ta koma ɗakinta ta yi ta kwasar bacci. Yau ma abin da ta yi kenan. Abun kuma ya fara isar Sara. Sai ta ƙudiri aniyar gyara musu zama daga ita Habboban har Hajiya. Suna fitowa falo inda Habboban ke ta murɗa murɗan ciki sai Sara ta saki wani irin ihu da ya ɗauki gidan gaba ɗaya, kuma dama gashi dare mai ɗaukar sauti. Ba Khalil kaɗai ba, hatta Hajiyan sai da ta ruɗe. Habboba kuwa tashi tayi zaune Da ɗuwawunta.